So fa a yanzu yanzu wani labari mai kama da almara za mu ce, ko kuma mai kama da ihu bayan hari. Tarayyar ƙasashen Turai ƙarƙashin jagorancin ƙasashen nan na E3, Birtaniya, Faransa da kuma Germany, wayanda suka uwa da makarbiya gurin tabbatar da cewa takunkumin MDD, ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya, ya dawo kan ƙasar Iran, wato snapback mechanism. Zuwa yanzu wayannan ƙasashe sun ƙara fitar da wata sanarwa akan wajibi ne a gaggauta tilasta ƙasar Iran ta dawo kan teburin sulhu domin tattaunawa akan shirin makamin nukiliyar ƙasar, duk da takunkumin da ƙasar take ciki a halin yanzu. Ƙungiyar ƙasashen tarayyar Turai, Birtaniya, Faransa da Germany, E3 kenan, sun yi kira akan ƙasar Iran da Amurka su koma kan teburin sulhu akan tattaunawa akan shirin nukiliyar ƙasar Iran bayan kunna tsarin takunkumi a watan da ya gabata. A cewar sanarwar, ƙungiyoyin ƙasashen guda uku sun fitar da sanarwar a haɗe, ma'ana joint statement, inda suka bayyana cewa a halin yanzu mun ƙudiri aniyar dawo da tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka domin tabbatar da shirin ba a bar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Muna buƙatar ƙasar ta Iran da ta dawo teburin tattaunawa domin shawo kan al'amarin da suka kira mawuyacin al'amari, domin tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ba za ta mallaki wannan makami na ƙare dangi ba. Sannan a ɓangare ɗaya, ƙungiyar ƙasashen na E3 sun kuma kare matakin dawo da wannan takunkumi na snapback mechanism, inda suka bayyana cewa sun dawo da shi ne domin zargin da suke yi wa ƙasar Iran cewa ba ta bin ƙa'idojin JCPOA wanda aka gindaya wa ƙasar a shekarar 2015. Sanarwar ta bayyana cewa mun dawo da wannan mataki ne domin tabbatar da rushe ƙudurin da shirin nukiliyar ƙasar Iran barazanar da yake kawowa, inda suka yi kira a ƙarshe akan cewa ƙasashen duniya da su mutunta ƙudurin takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya da ya dawo kan Iran domin tabbatar da cewa an hana ƙasar mallakar wannan makami mafi haɗari a duniya. Ƙasashen sun ɗauki matakin dawo da wannan takunkumi ne watanni 2 bayan gabatar da yaƙi tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da kuma Amurka, inda suka zargi ƙasar Iran da ƙin bin matakan da ƙungiyar nan ta IAEA ta kafa mata. Dalilin wannan rikici, tun farkon shekarar nan bayan ɗarewar shugaban ƙasar Amurka wa'adi na biyu, ma'ana Donald Trump, ya aikewa da ƙasar Iran saƙo ultimatum wanda ya ayyana cewa ƙasar ta Iran ta dakatar da shirin haƙo na makamashin uranium da take a cikin ƙasarta, inda ya bayyana hakan akan shirin mallakar makamin nukiliya, yayin da ƙasar ta Iran ta mayar masa da martanin da cewa tana da haƙƙin ci gaba da haƙo na makamashin uranium, sannan ta baranta da buƙatarsa da abin da ya bayyana cewa tana shirin mallakar makamin nukiliya, inda ƙasar ta musanta waɗannan zarge-zarge. A ranar 13 ga watan Yuni, ranar da kwanaki 60 da shugaban ƙasar Amurka ya baiwa ƙasar Iran suka cika da ƙarin kwana guda, ƙasar Isra'ila ta kai munanan farmaki a cikin gidan ƙasar Iran wanda ta kashe da yawa daga cikin masu ilimin sarrafa makaman nukiliya da wasu daga cikin manyan kwamandojin ƙasar ta Iran. Bayan kwana 9 da kasantuwar yaƙin, shugaban ƙasar Amurka ya kai munanan hare-hare a gurin sarrafa makamashin nukiliya, inda ya yi kirarin cewa ya yi amfani da wannan hare-hare gurin share tare da shafe mafarkin mallakar makami mai linzami na ƙasar ta Iran. Yaƙin kwanaki 12 ya ƙare tare da ƙudurin tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jagoranta a ranar 24 ga wata, wanda har zuwa yanzu babu takamaiman ranakun tattaunawa tsakanin Tehran da kuma ƙasar Amurka. A yayin wani martani da ƙasar ta Iran ta aike yayin tattaunawa a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda shugaba Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ƙofar tattaunawa tsakanin Iran tana buɗe, amma bangon rashin jituwa da kuma rashin aminci tsakaninsu da Washington yana da matuƙar tsawo tare da matuƙar kauri.